Shi yasa duk daga littafi da aka zo da su, ƙarshe da aka ce ina littafin, ka ce baka zo da shi ba. To kaga wannan ba ƙaramin nasara ba ne a ciki. Kuma daga ƙarshe sai yake ce ai haƙuri. Kake ce ai haƙuri, inda tuntuni ka san da ka ba da haƙuri, bai kamata ka yi wannan jara'ar ba. Kawai maimakon a zo da littafi, a haƙura kawai ka zo wajen littafin da zaka ba da haƙuri, ba sai ka rubuto ba, da bakinka kawai zaka ce wannan abun da na yin an mun mummunan fahimta, ai haƙuri, ni ma na yi kuskure, ai haƙuri, shikenan. Amma sai ka zo wajen ka taro littafi kamar zaka ja da malamai, kuma ka gama ka tashi ka ce ai haƙuri. Wani abu ne wayin da misali ba yanda za a yi da ka ce a minti 2 zaka zo da dalili, kuma ka zo kuma a minti 2 ka ce ai haƙuri, a minti 30 ko awa 2 ka zo ka ɓata wa mutane lokaci ka ce sai haƙuri. Wannan kaga duka wannan kuskure ne, abubuwa ne wa'inda ya kamata hankalin mutane ya kai gare shi. Malaman nan sun yi ƙoƙari wajen su ba wa manzon Allah sallama kariya, su saukar da shi wannan Lawan Triumph akan mummunan fahimtansa na ya ɗauko magana ya jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar maganan da aka kawo, maganan kwarkwata, maganan shiga ɗakin mata da makamantansu, maganan abubuwa dai ga sunan wanda kamar yadda al'umma da yawa ba su son ana yawan maimaita su. Wayannan abubuwa ne wanda duka suna ciki. To a wannan zama, ƴan uwa, idan muka bibiya za mu fahimci cewa akwai wani abubuwa wanda har yanzu al'umma suna buƙatar tambaya kansa, domin malamai da yawa sun tambaye shi, wanda wannan yana cikin nasarar zaman abin da ya tabbatar. Nasara na farko shine gwamnati ta ba da ƙofa ta inda ta ba shi adalci, an kawo shi, an ba shi wakilai, sannan an ba shi mataimaka, an ba shi dama ma fiye da wanda suke tambaya, fiye da wanda suke zama. Amma har aka tashi a zaman ba littafi ɗaya da ya buɗe ya karanto maganan kwarkwatan nan, babu shi. Hasali ma nasarar da aka yi na farko, ya ce ƙarya ake masa, shi bai yi maganan kwarkwata ba, ƙarya ake masa, yana raddi ne ma 'yan ƙalaƙato mai tatsi ne kamar yadda ya faɗa. Amma Allah ya sani, duk wanda ya saurari odiyoyi da suke yawo, mutumin nan ya jingina maganan kwarkwatan nan. To wannan nasara ne na farko, tunda ya kore, dan gaba ba za mu ji wani da sunan kare sunna ya zo ya ce shugaba alaihi salatu salamu akwai kwarkwata ko makamancin haka akan sa ba. Muna farin ciki da wannan nasarar da aka samu. Allah saka mu wannan malaman da alkhairi. Na biyu shine mutumin da ya dinga kurarin cewa minti 2 zai tabbatar da abin da yake faɗi, sai gashi an zauna a minti 2 an bashi minti 30 ya faɗi duk abin da zai faɗa, amma abin da ake buƙata iya wannan wajen ne kawai, kawai ya ja baki ya ce ga wajen. Amma dukkanin malaman nan mafiya yawancinsu sun tashi a matsayin bai nuna musu wannan wajen ba, wanda suka saurara ma ba su ga wannan wajen ba. Kaga wannan ma abu ne wanda ya kamata hankali ya koma kansa. Kai da kace minti 2 zaka nuna, dama tun wannan lokacin da na ji Dr. Sani Umar Rijiyar yana cewa a minti 2 zai nuna, gashi an zauna, farko ma da aka tambaye shi ya ce bai zo da littafi ba. Bayan da za a yi kasan ga maganan abin da yake akwai, amma a zo a tambaye ka ce kai baka zo da littafi ba, kaga wannan kuskure ne. Kawai ka yadda abin da kai ba daidai ba ne. Wannan maganan bai kamata a gaya wa manzon Allah ba. Magana a jingina annabi kwarkwata babu shi. Magana a ce manzon Allah na kwanciya a billahi, maganan cinyan wata babu shi. Magana a ɗauko a ce wane ya halaka a gaya wa annabi babu ita. Magana a ɗauko maganan bunsuru ko arna a gaya wa ma'aiki sallallahu wannan ta hanyar kamanta shi da su, babu wannan maganan. Wanda ƙarshe sai aka bige da da'awar cewa a'a, wannan hadisin sahihi ne, wannan hadisin da'ifi ne, duk abin da ya zauna akai kenan. Wanda tun kafin wannan zaman an riga an yi underlying ba mu maganan ingancin hadisi ko da ifancinsa, duk babu wannan batun. Magana kawai ake akan cewa nuna yanda aka kamanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan mu'jizar da Allah ya annabi, wannan karamar da Allah ya annabi, da maganan arna ko maganan tumaki. Wanda wannan wajen har ya gama zamansa bai nuna ba. Ƙarshe ma ya je ɗauko maganganu akan hadisin ragon ma'aiki da aka yanka da makamantansu, bayan ga hadisi nan na Samaratu ibn Jundub, al-Imam Tirmidhi ya rawaita, wanda yana faɗin cewa idan ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, qultu akhalal ainaini wa laysa bi akhalin, idan na ga manzon Allah nakan ce mai tozalin idanu, ko bai sa tozali ba ka annabi Muhammad yake. Wannan sifan manzon Allah ne, sifan annabi Muhammad ne. Wanda in an ce anjala ana magana ne irin sifa na idon shugaba alaihi salatu wasalam. Ga kuma hadisi na cikin Shama'il al-Muhammadiyya na al-Imam Tirmidhi, gashi nan a cikin Shama'il al-Muhammadiyya. Amma kuma ka tafi zuwa ga wani waje wanda ba wannan ba ne abin da ake buƙata a kawo bayani. Duk maganan cewa wane ya inganta, wane ya da'afa, wannan ba shi ba ne. An haifi wane da kaciyan da bai complete ba, wannan ba shi ba ne. A'a, ɗauko yanda wani malami ya kamanta shugaba alaihi salatu wasalamu da wannan wanda kake cewa an haifan. A'a, wane ya rawaito littafin sa, ba wannan ba ne.
Wani ya rawaito ba maganan wani ya rawaito ba ne. Ai an a Qur'ani ma akwai inda aka ce Fir'auna misali mutum ne. A Qur'ani akwai inda aka ba da labarin Fir'auna. Akwai kace to shikenan, tunda Qur'ani an ce akwai Fir'auna, ya ka ɗauko kuma ka hada da Annabi. In ai ma ya kace a ai Qur'ani ma ya kawo maganan Fir'auna, ba haka ake so ba. Shin ya hada da ya kawo? Babu wannan. Saka duk abubuwa ne wa'inda safsada ce wanda ba su da ma'ana, wanda in an ce za a bibi wa'innan abun a ilmance, to abu ne wanda za a bata lokaci ko kuma a ce a dauri kashi ko a bata igiya. To wannan mun ji daɗi da ya ce ya kora ƙwarƙwata. Sannan kuma batun kwanciya a cinye da makamantansu duka ƙarshe dai wasu abubuwan dai kaman wato ya yi inkarin su ne ba tare da kuma an ba da dama wa malamai su tabbatar da tuhuma a kansa game da wa'innan abubuwan ba. Sannan nasara da muka sake samu a wannan zaman shine ya bayyana jahilcin sa karara ta yanda baƙaƙen da yake jan su duka ba ma magana akan abin da suke yi ba. Misali har yanda yake tashi na cewa wai nadarallah hamra'an, ka duba irin wa'innan abubuwa. Wannan shine a matsayin malamin da yake gyara wa malamai, malamin da yake ƙoƙarin ya kare kaza ya gyara kaza. Baka fahimci jan larabcin ba, maganin manzo Allah kana bata masa, hadisin daga al-Imam al-Bukhari, hadisin wai duka ba za ka iya jan su ba. Jan bakin baka karanta daidai ba, baka karanta bakakin, malaman sun haƙura sun sha wahala da wannan abubuwan. Nadarallahu hamra'an, wanda nadarallahu, amma ka zo ka ce nadarallahu hamra'an. Duk irin wayannan suna nan abubuwa wanda daga jan bakin an ja ba daidai ba, fassarar ba daidai ba. Amma abin da ya sa malamai ba su bibi irin wannan abubuwan ba shine buƙatan mu abu ɗaya ne, ka nuna wajen ja bakin. Kuma har a yanzu in akwai wajen ja kawai ka mata underline ka nuna wajen, ba a kawo ba. Maganan cewa ɗaya daga cikin malamai, idan mun koma maganan Zadul Ma'ad, maganan Imam Ibn Qayyim al-Jawziya, Ibn Qayyim al-Jawziya bai kawo batun wannan maganganun ba. A'a, kawai bayani ya akan mu'jizan manzon Allah, ya ce an kasu kashi uku. Ya kawo maganan cewa manzon Allah sallama an haife shi da kaciyarsa, ya kawo masu cewa Jibrilu ne ya masa kaciya, ya kawo masu cewa kakansa ne masa kaciya. Amma ja bakin yanda Ibn Qayyim al-Jawziya ya ce wannan da wane da wane da tumakai da arna, babu wannan magana a cikin littafinsa, babu wannan magana. Shi yasa duk daga littafi da aka zo da su ƙarshe da aka ce ina littafin kace baka zo da shi ba. To kaga wannan ba ƙaramin nasara ba ne a ciki. Kuma daga ƙarshe sai yake ce ai haƙuri, kake ce ai haƙuri, inda tuntuni ka san da ka ba da haƙuri bai kamata ka yi wannan jara'ar ba. Kawai maimakon a zo da littafi a haƙura, kawai ka zo wajen littafin da zaka ba da haƙuri ba sai ka rubuto ba, da bakinka kawai zaka ce wannan abun da na yin an mun mummunan fahimta, ai haƙuri, ni ma na yi kuskure, ai haƙuri, shikenan. Amma sai ka zo wajen ka taro littafi kamar zaka ja da malamai, kuma ka gama ka tashi ka ce ai haƙuri. Wani abu ne wayin da misali ba yanda za a yi da ka ce a minti 2 zaka zo da dalili, kuma ka zo kuma a minti 2 ka ce ai haƙuri, a minti 30 ko awa 2 ka zo ka ɓata wa mutane lokaci ka ce sai haƙuri. Wannan kaga duka wannan kuskure ne, abubuwa ne wa'inda ya kamata hankalin mutane ya kai gare shi.